Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Ahmad M. Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Gas. Kuma ni abu biyu na matsayi biyu na taka a wannan shirin na Zo Mu Saɓa zango na biyu. Da farko ni na taimaka wajen ba da umarni, sannan kuma ni na tace shi wannan fim ɗin da kuka kalla na Zo Mu Saɓa zango na biyu. To, abin da ake nufi da tace fim, saboda duk akwai mafi akasari da yawa sun san yadda ake ɗaukar fim ɗin, wasu ba san yadda ake ɗauka ba. To idan an je ɗaukar fim ɗin, ana ɗaukar shi ne kamar in ce a randomly, kawai ana ɗaukar shi ne duk yanda yake yiwu ake ɗaukar shi. To kuma akwai mutumin da shi kuma zai zauna ya tace shi. Abin nufi tacewa, ya tsara shi, ya yanyanka shi, ya haɗa shi yadda ya kamata, yadda mutane za su kalla su ji daɗi. Na farko idan aka haɗa hoton, sannan a zo a ɗan sa masa ɗan sound background da kuke ɗan ji da ɗan graphics na rubutu da sauransu. Yanda dai za a, kamar dai misali a baka kayan miya ne, ko a kawo maka miya, ko a kawo maka abinci babu ingredients. To wannan ingredients ɗin da ake ɗan ƙarawa abinci daɗi, spices, to shi mu kuma in aka kawo mana su muke sa wannan ɗan spices ɗin da kuke kallon fim ɗin ku ji ya muku daɗi har ku ji yana taɓa zuciyarku. Ok, abin da ya burge ni a shirin Zo Mu Saɓa, na farko jigon labarin, and then abu na biyu technical ɗin da aka yi a cikin aiki. Na farko abin da ya sa na ce jigon labarin, shi labarin labari ne aka ɗauke shi wanda normal labari ne wanda a cikin unguwa ma za ka iya ganin cewa ko kusan da kake kallon fim za ka iya cewa ai a gidan su wance ma makamancin irin wannan abin ya taɓa faruwa. So na farko kenan abin da ya fara burge ni kenan. So idan kana son ka ba da labari yanzu, ka ba mutane labari, ka ɗauki labarin da zai ke kamanceceniya da irin labarin da suka sani. Shi ne za su ga kamar da su kake, saboda haka za su riƙa bibiyar ka. To wannan abin da ya fara burge ni kenan. Na biyu abin da na ce, in na ce technical ina nufin irin hanyoyin da aka bi wajen ɗaukar shirin. So sun burge ni wajen yadda aka irin kamarun da aka yi amfani da su da kuma team crew ɗin da aka yi amfani aka yi aiki da su. Za ga ana kamar in ce akwai yarjejeniya da fahimtar juna a tsakani. Babu wani irin an ce ko gardama ko wani abu tsakanin ma'aikatan gaba ɗaya. Idan aka tashi yin abu za ga an haɗu gaba ɗaya an yi, to za ga kai ya haɗu sosai wajen yin aikin. To shi sa technical ɗin aikin yayi kyau sosai. To wannan abubuwan guda biyu gaskiya su suka burge ni sosai a aikin nan. To, shi ka san wani lokacin labari shi yake hukuncin abin da zai faru a abu na gaba. Mafi akasari mutane kowa zai ta faɗa abin da ke ransa, kowa zai ta faɗa abin da ke ransa. To wani lokacin 'yan kallo za su yi haƙuri, za ka ga suna ta irin nasu forecasting ɗin, suna ta nasu hasashen. To amma ba lalle ne su kuma waɗanda su kuma marubutan labarin ba ko kuma waɗanda suke team ɗin rubutun labarin ya zamanto forecast ɗinsu ko wasu hasashen shi ya zo ɗaya da masu kallo. So kullum akwai abubuwan da shi mai rubutu yake kallo, yana kallon abubuwa da yawa in za a yi rubutu gaskiya mafi akasari. Saboda akwai abin da in ka yi wani abu zai biyo baya wanda kai ba kai a tunaninka ba kana ganin kamar ai daidai kai amma kuma ba daidai ba. So su 'yan kallon lokacin kawai suna faɗa abin da ya musu daɗi a rai ne. Shi kuma wanda zai rubutu yana kallon abin da zai bashi result ne. Yanda misali yanzu yana yin rubutu ne akan misali yanzu an yi zango na biyu. Ka ga yanda aka yi labarin zango na biyu, ku da kanku kuke cewa a ci gaba. So ɗan marubuci yana kallon wannan abun. Saboda yana son in a ƙarshe ya bar irin labarinsa yanda zai iya ɗorawa ya ci gaba. To shi kuma lokacin shi ɗan kallo kawai so yake ce kawai a yi masa abin da ransa ke so. To akwai abubuwan da ake kallo da yawa wajen yin rubutu, sai mun yi haƙuri da juna. Kuma shi ɗan kallon da za ka ga in ba ka yi masa abin da yake so zai surutu, kuma gaba za ka ga zai bibiye ka ya kalla saboda abin yana masa daɗi. So labari gaskiya shi yake deciding abin da zai, amma dai ina fatan cewa abin da za a kawo nan gaban Allah ya yarda za ku ji daɗinsa sosai da sosai, kuma za ku so a ce ku da kanku za ku riƙa cewa kai gaskiya eh abin da kuka gaya mana gaskiya ne. Kun ba mu abin da muke so kuma kun ba mu abin da ya daidai da mu insha Allah. To.
Saƙona da ƙarshe ga masu kallo, ina jinjina musu, ina ƙara musu godiya sosai, domin idan babu su, babu mu. Kuma dalilin da ya sa ma muka ƙara ƙirƙirar wannan abin saboda su ɗin 'yan kallon sun cewa muna sanar da abin da suke yi. Shi sa shi kullum yana da kyau idan mutum yana bibiyar ka, ka nuna yana bibiyar ka, kuma ka riƙa appreciating akan abin da yake maka. Wannan shine, ina jin ko a ayar Alƙur'ani ma an faɗa, Allah ya ce idan ne maka ka gode. To duk mutumin da ya maka kyauta ka gode masa. To kun bibiye mu, dole mu muku godiya, kuma dole mu nuna muku mun ji daɗi, kuma ƙara jinjina muku. Kuma da Allah kar a gaji da mu, idan mun yi ba daidai ba a gaya mana, idan mun yi daidai a yaba mana. Saboda haka kuma idan kun yi daidai za mu yaba muku, kuma muna yaba muku. Sannan waɗanda suka yi faɗi wani abubuwa wanda bai mana daɗi ba, mu mun yafe musu. Dama mun riga mun saba da irin wannan abubuwan. To wani zai faɗa cikin ɓacin rai ne, ba wai dan yana so ba, sai daga baya shi da kansa a zuciyarsa zai ce abin da ya bai daidai ba. So muna ƙara godiya, muna ƙara jinjina muku, mun ji daɗi, mun ji daɗi. So mu ci gaba da haɗuwa, sannan kuma ku saurare mu, Allah da nan ba daɗewa ba za ku ga sabon abin da za mu kawo muku insha Allah. Na gode.